Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A lokacin da Daddy suka isa gida, ya fakin, ya kira mai gadi da direba da su ɗora Momi a kujerar guragu. Ya wuce ciki abinsa. Su Baba suka ɗaura ta, suka tuƙo ta zuwa cikin falo, suka ajiye ta nan suka fito. Daddy ya wanka, ya sauya kaya, ya fito, sai ƙamshin turare yake. Ya fice abinsa ya bar Momi a nan a zaune tsakiyar falo. Ta yi kuka ta gaji, idanuwanta sun koɗe sun yi fari, ga busassun hawaye a kumatunta. Babu abin da take tunani sai irin ranar da suka yasar da Safwan a falon, suka bar shi tamkar marayan da bai da galihu. Gani take abin tamkar a mafarki. Duk abin da ya samu Safwan gashi a hankali yana dawowa kanta. Ta shiga ruɗani tare da fargabar irin abin da zai zame mata akan duk irin cin kashin da ta yi wa Safwan. Lallai ta yarda da cewar alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Tana ji ina ma za ta ga Safwan ta neme shi gafara, ko ƙila za ta samu sassauci daga halin da za ta riski kanta a nan gaba. Tana jin dama mutuwa za ta ɗauke ta ta huta da ganin wannan baƙin ƙaddara. Sai dare Daddy ya dawo ya samu ba kowa a falon. Ya haura sama ya yi wanka, ya zauna ya ci abincin takeaway da ya siyo. A nutse ya kammala ci. Ya gama ci kenan ya ji motsin ƙofar ɗakinsa, ya sauri ya waiga, ya ga Momi ta shigo tana tuƙa kanta a keke. Ta ƙaraso ciki tana gaishe shi amma bai amsa ba. Alhaji, ka yi haƙuri ka gafarta min. Na san na yi maka babban kuskure da cin amana. Wallahi na tuba, ba zan sake ba, na yi nadama. Kubura, ki adana tubanki, domin in har kin ga na yafe miki, to na ga Safwan ne ya dawo gare ni cikin ƙoshin lafiya. Sannan sai in har shi ma ya yafe miki kafin ki samu nawa yafiyar. Za ki iya fice min daga ɗaki. To ka bar ni na zauna a nan har Safwan ɗin ya dawo, sai na nemi yafiyar ku gaba ɗaya, kuma ka ga akwai igiyar aurenka a kaina. Daddy ya murmushi ya buɗe wata durowa ya ciro wata farar takarda ya miƙa mata. Saki, saki kuma na nawa? Kin gan shi nan, tun kwanaki na rubuta miki saki. Na sake ki saki biyu, in kin gama idda ki samu miji ki aure. Banda babu kyau yin saki uku kai tsaye da ai na cike miki na ukun. Zan kuma bar ki ki yi zaman idda kamar yadda Manzon Rahama ya ce, insha Allahu zuwa lokacin Safwan ya dawo gida sai ki tafi. Momi ta amsa tana kuka tare da yi mishi godiya. Dan Allah Alhaji, ka riƙa duba min Salma, tana asibitin mahaukata, ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Daddy ya shiga nazari na 'yan daƙiƙa kana ya nisa. Shikenan zan yi, amma ki sani saboda Allah zan yi. Ita ma zan so a ce ta samu lafiya kafin Safwan ya dawo. Kubura kenan, kin ga ikon Allah ko? Ba a je ko ina ba kin girbi duk abin da kika shuka. Hukuncin Allah kenan wanda ya fi gaban kwatance. Za ki iya fitan min daga ɗaki. Momi ta ja kekenta tana jan majina tare da fita. Wasu zafafan hawaye ta ji suna zubo mata. Da ma mutuwa za ta ɗauke ta ta huta da wannan halin baƙin cikin. Umma kuwa sana'ar tuyar ƙosai ta daure ta kankama. Sai kuɗi take samu, tana samun na kashewa. Burinta Suhaila ta dawo domin ta nemi gafararta, sannan ta sanya ta a makaranta. Kullum da wannan tunanin take kwana take tashi. A gidanta ta zuba 'yan haya, ita ta zama a gidan mai unguwa take rayuwa. Yau Monday Suhaila ta fito cikin shirin makaranta sun karya. Ita da Amir bayan sun gama shiryawa, direba ya wuce da su. Bayan an tashe sai ga Bilal ya zo ɗaukan su, direba ma haka. Bilal ya ce Amir ya shiga motar direba ya wuce da shi. Sai ya ce da Suhailat ta shiga motar su wuce. Suhailat bata so haka ba saboda kullum tana tuna nasihar Safwan. Tana kiyaye duk abin da zai haɗa ta da Bilal. Shi kuma Bilal tun da ya dawo ya shiga shige mata da son yin hira da ita. Suhailat hakan nan ta shiga motar ta zauna a gefensa, ya ja su suka wuce. Dama tuni direba ya wuce da Amir. Suhailat gani ta Bilal ya yanke da ita wata hanya maimakon hanyar gida. Cikin sauri ta kalle shi kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Ya Bilal, ina kuma za mu?" "Yawo za mu," ya ba ta amsa a taƙaice yana murmushi.
Ni dai gaskiya ka kai ni gida, ka ga ban gaya wa Ammi ba. In dai Ammi ce babu damuwa, za ta fahimce mu. Ni dai kawai ka maida ni gida, ya Safwan zai mun faɗa. To yayi faɗan mana, sai ka ce cinye ki zai yi. Duk kin wani tsorace. Suhailat ta maida bayanta ta jingina jikin kujera ta soma fidda ƙwalla. Hankalinta ya matuƙar tashi. Ya isa park ɗin wani haɗaɗɗen park da ke kusa da unguwarsu ya fakin, ya fito ya zagaya ɓangaren ta ya buɗe mata tare da umartar ta ta fito. Jiki a sanye ta fito tana kame da jakar makarantar ta a tsorace. Suka samu guri cikin wata rumfa, ya ce ta zauna. Ya wuce ya je ya shiga ya siyo musu kayan motsa baki. Ya dawo ya ja kujerar da yake kallon ta. Suhailat, gani a karo na biyu na sake dawowa cikin rayuwarki. Da fatan za ki bani gurbi a cikin zuciyarki. Don wannan karon babu wasa, so nake kafin na koma Ami ta shaida da ina son ki kuma mu tsaida maganar aurenmu. Suhailat ta kalle shi cike da mamakin furucinsa. Ya Bilal, ni ma kuma ina kan magana ta da ne maka a baya. Na haka ka yi haƙuri ka maida ni gida. A gaskiya Suhailat, wannan ba hujja ba ce. Ki kawar da zancen ki na wancan lokacin, ki daure ki bani dama. Insha Allahu zan kasance mai sa ki farin ciki a rayuwarki. Ki tausaya min. Shikenan, zan yi tunani a kai. Za mu iya tafiya.
To na ji, kuma zan baki lokaci. Amma kafin mu tafi ki daure ki ci wani abu mana. Ni na ƙoshi. Haba Suhailat. Wai gani nake kamar baki yarda da ni ba. Yaya Bilal, ka bar maganar, na ƙoshi kawai. To shikenan, mu je ki yi wa Amir tsaraba. Suka miƙe, ya kwashi kayan suka wuce mota, direba ya isa gida da Amir. Ya shigo falo da sallama haɗe da gudu kamar yadda ya saba ya faɗa jikin Ammi. Oyoyo autana, ina ka baro min Suhailat? Ya Bilal ya ɗauke ta a mota sun tafi, ni kuma direba ya kawo ni gida. Ammi ta jinjina magana a ranta sai ta yi murmushi tana shafa kansa. Ga ya Safwan ɗinka baka gaishe shi ba. Amir ya isa wajen Safwan ya faɗa jikinsa yana dariya. Ya kama shi ya shiga sauraron hirarsa ta ƙuruciya. Ami ta duba agogo ta ga har kusan minti 30 da dawowar Amir. Amma su Bilal shiru. Ga Zara har ta dawo daga makaranta. Ta ɗauki wayarta ta shiga kiransa, ya ɗauka ta ce, "Wai Bilal, kuna ina ne baka dawo ba? Ba fa na son shirme, ka dawo min da yarinya ta ci abinci." Ammi, ki yi haƙuri, ga mu nan zuwa, muna bisa hanya. Ta kashe wayarta ba tare ta ce komai ba. Safwan yana zaune a gefe, zuciyarsa sai tafasa take. Ya kasa sukuni, amma sai ya ɓoye hakan don kar Ammi ta gane. Kusan minti 15 suka ƙara kafin suka iso gida. Suhailat ta shigo falon jikinta a sanye, tana jin faɗuwar gaba da shakkar haɗuwarta da Safwan. Haka take jin ba daɗi don ta san hakan zai sa shi damuwa. Ta isa kusa da Ammi ta gaishe ta, ta amsa, sannan ta matsa kusa da Safwan ta gaishe shi, ya amsa ba yabo ba fallasa. Fuskarsa babu walwala. Suka haɗa ido, nan take ta hango ɓacin rai a cikin idonsa. Ta wuce ɗaki jikinta a mace, tana jin haushin Bilal a cikin ranta. Bilal ya shiga, Ammi ta kalle shi ranta a ɓace. "Ina kuka je?" "Wonderland muka je ta ga gari." Bilal ya ce yana so sakiya. Safwan ya hau kekensa ya bar falon saboda ɓacin rai. Ammi ta bi bayan Safwan da kallo domin ta hango ɓacin rai a fuskarsa wanda yake ta ƙoƙarin dannewa. Ta mai da kallonta ga Bilal. "Ban ji daɗin abin da kai ba, kuma kar ka ƙara saboda ni na ɗauko su. Kuma na ɗauko su ne don na taimake su, ba na son shirme." "Haba Ammi, ya kike maganar kamar baki yarda da ni ba? Ni ne fa Bilal ɗinki." "I, na san halinka, amma ina son nuna maka Suhailat ba Zara ba ce da kuka fito ciki ɗaya da za ka riƙa shige mata, ni dai ba na son haka." "To shikenan Ammi, ki yi haƙuri, zan kiyaye, kuma ki taya ni kamfen domin dai ina son Suhailat, ita ce zaɓina." Ya yi maganar yana ‘yar dariya tare da sosa kai. Ammi ta harare shi cikin wasa. "In dai Suhailat ce ba zan baka ba don makaranta za ta yi." "Amina, ki yi haƙuri, don Abba yana dawowa zan gaya masa ya je ya nema min aurenta. Ta yi karatu a gidana don ba zan iya hira ba. Ina ga saboda ita zan rubuta laita a sauya min wurin aiki daga Kano na dawo Abuja." "Oh Bilal, ba kunya. To zan ga yadda za ka yi hakan in bari. To zan ga yadda za ka yi hakan, ai sai na bari ko?" Ta miƙe ta wuce ɗaki tana murmushi. Bilal cikin buɗe murya ce, "Amina, na san ba za ki min haka ba. Ke ce ma za ki mara min baya insha Allah." Bayan sallar Isha, Safwan yana ɗaki bai fita cin abinci ba. Tun ranar da ya fita bai sake fitowa ba, hankalin Suhaila ta yi matuƙar tashi. Domin ɗazun ta je ɗakin shi a rufe, ta yi ta kwankwasa a shiru.
Ami da kanta ta zuba abinci ta kai masa ɗakin, dan ɗazun ta duba shi ya ce mata kansa ke ciwo. Shi yasa ta kai masa. Bayan sun kammala cin abincin, Suhaila ta miƙe ta wuce ɗakin don ta same shi. Da sallama ta shiga ta same shi yana kallo. Ga abinci a gabansa yana ci. Ta samu guri ta zauna ta gaishe shi ya amsa. Yaya lafiya yau baka fito ba? Kalau, kawai dai ciwon kai ne ke damuna. Amma Ammi ta shigo ta bani magani na sha. Allah ya baka lafiya, ya amsa da amin. Ta yi shiru ta ci gaba da wasa da yatsun hannunta. Shi ma shirin ya har sai da ya kammala cin abincin sannan ta miƙe ta ce, "Yaya, sai da safe. Zauna mu yi magana tukunna." Ta zauna ta sunkuyar da kai ƙasa don ta san maganar abin da ya faru ɗazun zai mata. Suhaila, yanzu duk jan kunnen da ne miki akan Bilal ya tashi a banza ko? Ba haka ba ne ya Safwan. To yaya ne? Ɗazun ina kuka je? Wallahi ni ma ba da son raina ba ya kai ni gurin shaƙatawa. Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ta ƙare maganar tana kuka. Safwan ya sauke ajiyar zuciya yana mai jin raɗaɗin ganin hawayenta. Shikenan Suhaila, na yarda da ke, amma ki dinga kulawa sosai. Kuma ni ba na hana ki soyayya da shi ba ne. Sai dai ni ina ƙoƙarin kare miki mutunci ne. To ya Safwan, zan kiyaye, kuma ni karatu zan yi ba soyayya ba. Yauwa ƙanwata, na ji daɗin hakan, Allah ya miki albarka. Amin, na gode, sai da safe. Da safe Suhaila ta shirin zuwa makaranta, tana tsaye jikin madubi tana shafa foda. Zara da ke kwance ta tayi ta sako daga gado ta zo za ta shiga banɗaki. Ta bangaje Suhaila tare da jan dogon tsaki ta shige ciki. Suhaila ta girgiza kai ta ci gaba da shirinta. Zara ta fito ta same ta ta rataye jaka a bayanta tana gyara zaman hular sanyin da ta sanya. Zara ta ce, "Ke, ina da magana da ke." Suhaila ta juyo ta ce, "Da ni kike?" "Ban sani ba, kuma ina so ki tattara hankalinki bi ta hanyar Yaya Bilal dan ya fi ƙarfinki. In ba haka ba wallahi sai na yi sanadin barin ku gidan nan, ke da gurgun yayanki." "To kafin ki ja min kunne ki so ma jawo yayanki kunne ya fita hanya ta. Dan baya cikin tsarin mazajen da nake so." "Ki har kin isa ki ce haka saboda Ammi ta wanke muku cutar talauci ko? To wallahi zan yi maganin ki." Suhaila ta guntun murmushi ta fice ba tare da ta ce mata uffan ba. Ta bar Zara tsaye tana cizon yatsa. Ta so Suhailat ta kula ta ne ta yi mata rashin mutunci, sai kuma ta samu akasin Suhailat ba ta son faɗan. Bayan sun karya ita da Amir suka fita farfajiyar gidan suka ga Bilal tsaye jikin motar da ake kai su makaranta yana zuba murmushi. Suka gaida shi, kana ya ce su shiga ya kai su makarantar. Ya aiki direba ne. Sai ta yi wa Amir umarni ya shiga motar ya kai shi, ita ba za ta ba, ta juya zuwa cikin gidan. Bilal yana kiranta ta yi banza da shi. Ya biyo bayan ta ya same ta kwance bisa gadon su ga jakar makaranta a gefe. "Suhaila, ki zo mu wuce mana, kar ku yi latti." Ta yi banza da shi tare da rufe idonta kamar mai bacci. Ya ta magana bata kula shi ba. Zara da ke shirin fita ta juyo cikin ɓacin rai ta ce, "Ya Bilal, tunda ba za ta ba, ka tafi mana, ai ta yi wa kanta. Ki min shiru, ban sanya bakinki a nan ba." Zara ta zumburo baki tare da danƙara Suhaila da rara. Bilal ya kaɗa kai ya fice domin kai Amir makaranta. Ami bata san cewa Suhailat bata je makaranta ba sai da Amir ya dawo ta gan shi shi kaɗai. Take tambayar sa shine ya faɗa mata. Ami ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin ta same ta ɗaure da tawul ta fito daga wanka. "Ke, me yana ki zuwa makaranta?" "Ami, kaina ke ciwo shi yasa ban je ba." "Shine ba za ki gaya min ba? Ba na son kina fashin makaranta fa. To ki sanya kaya ki zo falo, ina jiran ki ci abinci ki sha magani." "To Ami, ga nan zuwa." Bayan kwana 2 Bilal ya kasa gane kan Suhailat, kwata-kwata ta ƙi bashi haɗin kai. Sai kawai yanke shawarar samun Ami da zancen ko za ta shiga cikin lamarin ta gyaro masa hanya. Ya samu Ami zaune bisa sallaya tana karatun Ƙur'ani, ya zauna a gefe har sai da ta kai aya. Sannan ta ɗago kai ta kalle shi ya gaishe ta. Kana ya ɗora da cewa, "Ammi, akan fitin Suhailat ne na zo neman alfarma a gunki." Ammi ta gyara zama ta ce, "Ina jin ka, me taimaka?" "Ammi, Suhailat ta sauya min, ba ta min magana. Da ƙyar take gaishe ni. To abin yana damuna, shi ne ce bari na zo na gaya miki. Ko za ki mata magana ta riƙa kula ni. Allah Ammi, da gaske nake, ina son ta." Bilal kenan. In banda abinka ai Suhailat yarinya ce, dole sai ka yi haƙuri da wasu abubuwan nata. Sannan shi fa so ba a yin dole a kansa. In har ba ta son ka ba zan tilasta wa 'yar mutane ba. Tana da damar zaɓa wa kanta abin da take so. Don Allah Ammi ki taimaka min, don na san ke ce kaɗai za ki iya shawo min kanta. Bilal, ka fahimce ni, na fi son ka nemi soyayyar ta da kanka.
Ita fa mace ce kuma yarinya, bana tunanin za ka sha wahalar shawo kanta. Ka je ka gwada sa'ar ka, zan taya ka da addu'a. Ni ma burina bai wuce ka auri Suhailat ba, dan na yaba da hankalinta sosai kuma ina son ta har cikin raina. To shikenan Ammi, na gode. Allah ya maka albarka ya zaɓa maka mata ta gari. Amin Amina, bari na leƙa cikin gari. Yauwa Bilal, tun jiya nake neman abban ku shiru ba layin baya shiga, ko lafiya? Wallahi Ammi, ni ma na yi trying ɗinsa yau da safe shiru, Allah ya sa dai lafiya. Amin, zan kuma kiransa anjima, sai ka dawo. Bilal ya godiya ya fice da tunanin ta inda zai fara.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa.